To za ji cewar Sarkin Kano Murabus Muhammadu Sanusi na biyu ya gana da shugaban ƙasa Tinubu jim kaɗan bayan ganawar da ya da jagoran juyin mulkin Jamhuriyar Nijar, yayin da ƙungiyar ECOWAS za ta yi babban taron ta yau a Abuja. Hamɓararren shugaban Jamhuriyar Nijar Muhammad Bazoum ya koka kan halin da yake ciki, inda ya ce yanzu haka babu abin da yake ci sai ɗanyar shinkafa da ba dafa ba. An saka dokar hana fita a jihar Gombe biyo bayan kisan gillar da aka yi wani fitaccen malamin addinin Musulunci. Da ƙetare kuwa, an harbi wani ɗan takarar shugaban ƙasar Ecuador a zaɓe mai zuwa. Jama'a, assalamu alaikum, fatan alkhairi da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Yau take Alhamis 23 ga watan Muharram, shekara 1445 bayan hijira. Tafiyan halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 10 ga watan Agusta na shekara 2023 miladiya. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. A daren jiya ne Sarkin Kano na 14 Muhammadu Sanusi na biyu ya ziyarci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a fadarsa take Bila, Abuja, bayan ganawar da ya da jagoran juyin mulkin Jamhuriyar Nijar. Rahotanni sun bayyana cewar Sarki Sanusi ya je Jamhuriyar Nijar ne bisa raɗin kansa, ba wakilcin gwamnati ba, inda ya gana da jagoran mulkin sojan ƙasar domin buɗe ƙofar tattaunawa. Sarki Sanusi ya isa fadar Villa ne da misalin ƙarfe 8 da mintuna 25 na dare, bayan wata babbar tawagar malaman ƙasa ta gana da shugaban ƙasar kafin dawowarsa Najeriya. Sarkin Kano Murabus Muhammadu Sanusi na biyu ya yi wa manema labarai ƙarin haske kan makasudin zuwansa Jamhuriyar Nijar.
Abin da yake faruwa tsakanin Najeriya da Nijar abu ne wanda ya damu dukkanin waɗanda suke mazauna ƙasashen. Ba mu taɓa samun matsala tsakaninmu da Nijar ba, kuma ba ma fatan Allah ya kawo matsala. Bai kamata shugabanni na addini da na al'ada da kuma shugabannin al'umma waɗanda suke da hanya zauna sa ido akan irin wannan ba. Saboda haka mun zo da fatan zuwanmu zai buɗe hanya ta samun ci gaba da tattaunawa tsakanin hukumar Nijar da Najeriya. Mun yi magana da shugaban ƙasa, mun saurari jawabi mai kyau daga wajensa, kuma yanzu za mu je Najeriya insha Allah, za mu samu shugaban ƙasar Najeriya, za mu isar da wannan sako.
Wannan dai na zuwa daidai lokacin da manyan jami'an diplomasiya na Majalisar Ɗinkin Duniya da Ƙungiyar Tarayyar Afirka da kuma ƙungiyar ECOWAS za su gana yau a birnin tarayya Abuja domin ɗaukar matakan da suka dace akan juyin mulki da aka yi a ƙasar ta Nijar.
To nan kuma a jiya ne shugaban ƙasa Bola Tinubu ya karɓi bakuncin tawagar jagoran addinin Musulunci na ƙasar nan ƙarƙashin jagorancin Sheikh Dahiru Usman Bauchi, domin ba su damar shiga tsakani kan rikicin da ya kunno kai a Jamhuriyar Nijar. Jagorin sun je fadar shugaban ƙasar ne domin tattaunawa da shi kan halin da ake ciki a Jamhuriyar Nijar. Idan za a iya tunawa, a ranar Talata da ta gabata ne shugaban ƙasar ya bayyana cewa har yanzu ana kan ci gaba tattaunawa domin ganin an shawo kan rikicin siyasar Nijar cikin ruwan sanyi. Da yake zantawa da manema labarai bayan kammala taron, shugaban ƙungiyar Izala ta ƙasa Sheikh Bala Lau ya ce tawagar ta alƙawarin samar da mafita mai ɗorewa a makwabciyar ƙasar Najeriya, Jamhuriyar Nijar.
A wani ɓangaren kuma, hambararren shugaban Jamhuriyar Nijar Muhammad Bazoum ya ce an killace shi ta ba tare da tilasta masa cin busasshiyar shinkafa tun ranar 26 ga watan Yuli, lokacin da sojoji suka hambarar da shi daga kan mulkin ƙasar tare da kuma dakatar da kundin tsarin mulkin ƙasar. Bazoum dai ya shafe mako guda yana rayuwa babu wutar lantarki, lamarin da ya zama ruwan dare ga daukacin al'ummar Nijar bayan da Najeriya ta katse wutar lantarki da take tura wa ƙasar sakamakon juyin mulkin da aka yi. Ya ce ana kai masa lalataccen abinci, wanda ta sa a yanzu ya koma cin busasshiyar shinkafa da kuma taliya. Gidan talabijin na CNN ya rawaito Bazoum na bayyana cewar an hana shi yin duk wata mu'amala da abokansa da sauran mutane tun daga ranar Juma'ar da ta gabata.
To a dai cikin labaran barka da su ba, shugabar cibiyar kasuwanci ta duniya uwar gida Ngozi Okonjo Iweala ta karyata wata wasiƙa da ake kirarin cewar an yi mata barazana da rayuwarta bayan zaya ta kai wa shugaban ƙasa Bola Tinubu. Okonjo Iweala ta ziyarci Tinubu a fadarsa da ke Abuja na Talata. Da ce ziyarar ta ƙashin kanta ce, ba a madadin shugabancin cibiyar da take jagoranta ba. Jim kaɗan bayan ziyarar ne wata wasiƙa da ake danganta ta da Okonjo Iweala ta riƙa yawo a shafukan sada zumunta, inda aka ce ta koka kan yadda take ta samun kiraye-kiraye da saƙonnin Allah wadai sakamakon ziyara ta kai wa shugaban ƙasar.
Da ke da martani kan wasiƙar, Okonjo Iweala a wani saƙo da ta wallafa a shafinta na Twitter ranar Laraba ta ce ko kusa ba ta da masaniya akan wasiƙar da ake danganta ta da ita.
Kwamitin wucin gadi na Majalisar Wakilai da ke binciken zarge-zargen cin hanci da rashawa a hukumomi da ma'aikatan gwamnati ya zargi hukumomi da kin tallata guraben aikin da ake da su a wuraren su domin riƙa siyar da takardun ɗaukar aiki. Shugaban kwamitin Yusuf Adamu shine ya bayyana hakan lokacin da hukumar samar da makamashi ta ƙasa ta gurfana a gaban kwamitin. Ya bayyana cewar da yawa daga cikin ma'aikatan gwamnati na da ɗabi'ar kin tallata guraben aiki ga jama'ar da suka dace domin ganin sun yi rubda ciki da su. Shugaban kwamitin ya bayyana hakan ne biyu bayan kalaman da shugaban hukumar Joseph Sunday ya yi, inda ya ce hukumar ta ɗauki ma'aikata 214 aiki a shekarar 2019 ba tare da tallatawa ba. Yusuf Gagi ya yi Allah wadai da rashin samun wakilcin wasu jihohi a hukumar a matsayin ma'aikatanta.
To a ɓangaren tsaro kuwa, rundunar 'yan sandan jihar Gombe ta sanya dokar hana fita daga ƙarfe 12 na tsakar dare zuwa ƙarfe 6 na safe a wani mataki ta ɗauka biyo bayan kisan gillar da aka wani fitaccen malamin addinin Musulunci Sheikh Ibrahim Albani. A Larabar da ta gabata ne aka halaka malamin mai suna Sheikh Ibrahim Musa Albani a gidansa da ke Gombe. Majiyar 'yan uwansa ta ce wasu mutane huɗu ɗauke da addina rufe da fuskokinsu sun farwa malamin addinin Musuluncin tare da halaka shan lahira a gidansa da ke unguwar Tabara a jihar Gombe da ƙarfe 3 na dare. Kwamishinan 'yan sandan jihar CP Ekwo Etim ya shine ba da umarnin saka dokar hana fitar kamar yadda yake cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar ASP Mahid Abubakar ya fitar. Duk da cewar dokar hana fitar za ta hana mutane samun sukuni kamar da 'yan sandan jihar ta bayyana, sai ta ce dokar na da nufin kiyaye lafiyar jama'a da daƙile yawaitar ayyukan ta'addanci da kuma tabbatar da doka da oda.
Tawagar zaratan jami'an 'yan sanda da ke kai ɗaukin gaggawa a ƙarƙashin babban sifetin 'yan sanda na ƙasa sun cafke wasu 'yan sanda tare da jami'an hukumar shige da fice ta ƙasa a wani sumami da suka kai kan haramtattun shingayen binciken ababen hawa akan babbar hanyar su mai zuwa Badagry. Matakin dai baya rasa nasaba da ganawar da kwantarola janar na hukumar kwastam Bashir Adeniyi da sifetin 'yan sanda na ƙasa Kayode Egbetokun suka yi ba a ƙoƙarin su na kawo ƙarshen shingayen binciken ababen hawa da ake sakawa kan hanyoyi ba bisa ƙa'ida ba. Yanzu haka masu ruwa da tsaki sun fara yabawa da ɗaukar matakin da aka yi, wanda suka ce zai taimaka wajen tsabtace ayyukan 'yan sanda a ƙasar nan.
To shi kuwa mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau I Jibrin ya tabbatar wa 'yan ƙungiyar masu fafutukar kafa jihohin Tiga da Gari daga nan jihar Kano cewa majalisar za ta yi wa kowane ɓangare adalci a lokacin sake duba kundin tsarin mulkin ƙasa na shekarar 1999. Sanata Barau ya bayyana haka ne a lokacin da 'yan ƙungiyar ƙarƙashin jagorancin Sanata Mas'ud El Jibrin Doguwa suka kai masa ziyarar ban girma a ofishinsa da ke zauren majalisar ranar Laraba. Wata sanarwa da kakakinsa Ismail Mudashir ya fitar ta ce Barau, wanda ke shugabantar kwamitin majalisar dattawa kan sake duba kundin tsarin mulkin ƙasa, ya bayyana cewa zauren majalisar na 10 zai bai dukkanin ƙungiyoyi da ke ba da shawarar samar da ƙarin jihohi dama domin su bayyana ra'ayinsu. Shi ma a nasa jawabin, Sanata Mas'ud El Jibrin Doguwa ya da buƙatar da ke akwai na samar da jihohi biyu daga nan Kano. Ya ce a cikin shekaru 40 da suka gabata suna da bayar da shawarwari na raba jihar Kano bisa la'akari da girmanta da yawan al'ummarta domin samar da ci gaban da ake muradi.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kanan mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafinmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Kana mai sauraro na damar ziyartar shafukan namu na Facebook da kuma WhatsApp akan 09087126715 domin bayyana ra'ayinka kan labaran da ake ji. Bugu da ƙari, mai sauraro na damar ziyartar shafinmu na intanet a www.arewaradio.com domin karanta labaran da muke wallafawa har ma da sauraron mu kai tsaye da kake a faɗin duniya. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. An harbe wani ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasar Ecuador mai zuwa mai suna Fernando Villavicencio a wani gangamin yaƙin neman zaɓe. An kai wa Villavicencio, wanda ya kasance ɗan majalisar dokokin ƙasar, hari a lokacin da yake barin wajen gangamin yaƙin neman zaɓe a birnin Quito da ke arewacin ƙasar a ranar Laraba. Shigarsa mota ke da wuya wani mutum ya harbe shi a kansa. Majiyoyi sun tabbatar da cewa an harbe Mr. Villavicencio mai shekara 59 har sau uku. Rahotanni sun tabbatar da cewar an harbe ɗan bindigar da ya aikata ɗanyen aikin.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Masu sana'ar sayar da iskar gas sun bayyana cewa farashin iskar gas ɗin zai tashi a mako mai zuwa.
Shugaban ƙungiyar masu sayar da iskar gas ta ƙasa, Olatunbosun Oladefo, ya ce masu amfani da iskar gas ɗin su kwana da sanin cewar farashin su zai tashi daga mako mai kamawa. Ya ƙara da cewa daga cikin dalilan da ya sa farashin su zai tashi sun haɗa da yanayi na farashin sa kasuwannin duniya da haura haraji da tsadar kuɗin jirage da ke dakonsa zuwa ƙasar nan, sai faɗo darajar naira da sauransu. Shugaban ƙungiyar ya bayyana ƙarin farashin da ake shirin yi a matsayin abin ban takaici.
Za ku saurari labarin wasanni.
'Yan wasan Super Eagles biyu da suka haɗa da Kelechi Iheanacho da Wilfred Ndidi su ne suka ci wa Leicester City ƙwallo, inda ta samu nasarar doke Basel Albion, wadda hakan ya bata damar tsallakawa zuwa zagaye na biyu na gasar cin kofin Carabao na shekarar 2023 zuwa 2024. A wasan na ranar Laraba, ƙwallayen da Iheanacho da Ndidi suka zira a wasan ya taimaka wa ƙungiyar wajen kaiwa ga tudun mun tsira. Iheanacho ne ya fara zira ƙwallo a raga a minti na 6 da fara wasan, yayin da minti 2 da dawowa daga hutun rabin lokaci Leicester ta kara ta biyu ta hannun Ndidi.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To da daddar Allah tsakar ranar yau, Tsanyawa da na ake da ke nan Kano da kuma Zaria a Kaduna za su kasance ne cikin ruwan sama bisa ma'aunin Celsius na 29, yayin da Gombe da kuma Maiduguri a can Borno za su kasance cikin yanayi na ruwan sama a bisa ma'aunin Celsius na 27. A kudancin Najeriya, Auka a can Anambra da kuma Calabar Cross River za su kasance cikin ruwan sama bisa ma'aunin Celsius na 30, yayin da Ikeja can Lagos da kuma Abeokuta Ogun za su kasance ne cikin yanayi na gajimare bisa ma'aunin Celsius na 31. Idan muka bar gida Najeriya, yayin da a can Kamaru da Soweto can ƙasar Afirka ta Kudu za su kasance ne cikin matsakaicin hasken rana a bisa ma'aunin Celsius na 22.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
A rana irin ta yau, 10 ga watan Agusta a shekarar 2014 ne ƙungiyar 'yan tada kayar baya ta Boko Haram suka yi awon gaba da ɗaruruwan matasa maza da mata a Doron Baga da ke jihar Borno, kusa da yankin tafkin Chadi. Haka zalika, rana irin ta yau, 10 ga watan Agusta a shekarar 1999 ne aka ayyana Vladimir Putin a matsayin firaministan riko na ƙasar Rasha. A ranar irin ta yau, 10 ga watan Agusta na shekarar 2006 ne rundunar 'yan sanda a ƙasar Birtaniya ta tabbatar da kama waɗansu mutane guda 24 da ake zargi da yunkurin kai hari na jirgin sama wanda zai nufi ƙasar Amurka, inda aka bayyana sun yunkurin ganin sun kai hari a waɗansu jiragen sama har guda 10. Daga ƙarshe, a rana irin ta yau, 10 ga watan Agusta a shekarar 2008 ne shahararren mawaƙin ƙasar Amurka Isaac Hayes ya mutu bayan da ya kamu da lalurar shanyewar ɓarin jiki.
Turanka ta kafa labaran barka da asuba sun kammala, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin kanunsu.
Tun da farko an ji cewar Sarkin Kano Murabus Muhammadu Sanusi na biyu ya gana da shugaban kasa Tinubu jim kaɗan bayan ganawar da ya da jagoran juyin mulkin jamhuriyar Nijar, a yayin da ƙungiyar ECOWAS za ta yi babban taron ta a yau a birnin tarayya Abuja. Hambararren shugaban jamhuriyar Nijar Muhammad Bazoum ya koka kan halin da yake ciki, inda ya ce yanzu haka babu abin da yake ci sai busasshiyar shinkafar da ba a dafa ba. An saka dokar hana fita a jihar Gombe biyu bayan kisan gillar da aka yi wa wani malamin addinin Musulunci. Daga ƙetare kuwa, an harbe wani ɗan takarar shugaban ƙasar Ecuador a zaɓe mai zuwa.
Ƙolan da ke hannunka da shi kake yin jifa. Ƙolan da ke hannunka da shi kake yin jifa, karin maganar kenan a wannan rana ta Alhamis. Kolawole Omoni shine wanda ya tace labaran nan kamar yadda aka ji. Sunana Abdulmumin Abakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani, muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon